Wayyo, ƙiyayya ta yi ƙarfi.
Me ya kaka gidanmu?
Kai Ba ta jin rarrashi.
Wajen ki na.
Wajena? Me ka zo ka yi min?
Ke, ba na son wannan tijarar. Kada ki ga ina zuwa wajen ki bana damuwa da irin tarbar da kike yi min. Ki ɗauka kawai ina zuwa wajen ki ne in koma.
Ai ya fi zuwan banza. Saboda kai da zuwan naka duk banzaye ne. Sannan bani da lokacin jin banzayen kalamanka. Abin da nake so da kai, ka fita a hanya na.
Ba zan yi abin da zan faranta ran wa'anda ba sa son farin ciki na ba. Ina gargaɗin ki a karo na ƙarshe da kada ki ƙara maimaita irin wannan kuskuren.
Kuskure? Ai kai ne kai kuskure, saboda kuskuren da kai na farko shine kuskuren zuwa gidanmu da kai. Ka san me nake so da kai? Kar ka ƙara zuwa gurina. Kar ka ƙara zuwa gidan nan da sunan gurina ka zo. Idan aiko ka akai, ka zo aikenka, amma ka fita a hanya na.
Na sani ba yin kanki ba ne, sa ki aka yi.
Ashe soyayya kuke da wannan yaron? Shi na tambaye ki ranar kika can ba komai tsakaninku?
Haba. Wallahi ni ba soyayya muke da shi ba. Kawai dai ban san me yasa yake takura rayuwa ta ke bibiya ta ba.
To ni ma dai ban san abin da yasa yake bibiyar ki ba, tunda an masa mata a gida.
Ni kaina abin da yake bani mamaki kenan.
Ni fa kun ga wallahi ko da ba a wani mata ba, babu abin da zan yi da shi, saboda ni duk duniya ba wanda na tsana irin wannan gayen da 'yan gidansu.
A'a, har tara dai Ramlat, ki iya bakinki.
Nabila, baki ji abin da ta ce ba? 'Yan gidansu ba namu ba.
Jin Allah. Abokin gaba baya buƙatar kaɗan. Su kayan faɗa ba sa buƙatar ƙyale-ƙyale. Wa za a kawar?
Gambo, Dr. Sambo yana nema ya wuce gona da iri a cikin sha'aninmu.
To a kawar da shi mana.
Ba yanzu ba, Gambo. Kar ka manta shi abokina ne, sannan kuma surukina ne shi.
Hau, da wannan abin yake amfani da dama yake zaƙewa.
Abin da muke so da kai yanzu, ka sa min ido a kansa. Duk wani lamuransa da motsinsa ya zamanto cewa ka sani, ka kuma sanar da ni.
Jin Allah. Amma ka sani fa, wadatar lokaci ita take kawo ɓacin lokaci.
Sannu mama, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ramla, ya mamanki?
Wallahi tana nan lafiya. Baba, ya jikin naka?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa, amin.
Sannu baba.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Sannun ku, yawwa.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Umma, daman wa'annan 'yan uwana ne. To sun ji labarin da abin da ya faru da ku, shine suka ce in kawo su su yi muku sannu, sannan su yi muku jajen abin da ya faru.
An cuce mu, an zalunce mu, saboda an ga mu talakawa ne, ba mu da abin da za mu ba alƙali. Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Yanzu wanda ya aikata abin yana nan a cikin haulansa yana zaune. Ba sa kishin kowa daga dukiyansu sai 'ya'yansu wanda ba zai amfanar da su ba. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Daga su har iyalansu har aulansu, Allah ba zai bar su ba. Mai kuɗi shi zai saya, talaka ba shi da daman da zai saya. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Har da 'yan uwan nasu. Kai! Malam, ka bani kawai.
Mama, ga wannan. Ga wannan. Karɓa. Baba, ga wannan.
To, an gode.
Insha Allahu zan sake dawowa in duba yanayin jikin naka.
Ba damuwa, ba damuwa Umma. Za mu tafi sai mun ƙara dawowa. Allah ya bada lafiya.
Haƙuri fa zaki, Nabila. Babu yadda muka iya.
Haba, ba zan iya tsayawa ba ina ci gaba da kallon matan nan tana ci mana mutunci da mu da iyayenmu ba.
Allah kaɗai ya san abin da ake yi a bayan gidanmu. Kuma ba kowa ya jawo mana wannan ba, face Khalifa. Wallahi Khalifa ya cuce mu wallahi.
Lafiya na ganku haka rai a ɓace?
Gaskiya Khalifa ba ƙaramar cutar da ahalin gidan nan yayi ba.
Wani abin ne ya sake faruwa kuma?
Wallahi momi, baki ji irin zagin tsamar nama da tsinuwar kwashe albarka da ake yi wa ahalin nan ba. Abin takaici ma momi, a gabanmu babu yanda muka iya.
To ya za ku yi? Haƙuri dai za ku ci gaba da yi.
Gaskiya momi, ya cuce mu wallahi.
To, babu abin da za ku iya yi. Tunda ɗan uwanku ne, abin da za ku yi kawai a kowane lokaci shine ku kwatanta gaskiya da adalci.
Wallahi momi, za mu daɗe ba mu goge baƙin fentin da Khalifa ya mana a gidan nan ba. Mutane fa yanzu a fusace suke fa da abin da ya faru.
Mun ji har gidan su Balarabe. Mun ga halin da iyayensa suke ciki. Gaskiya su ɗin abin tausayawa ne. Kuma gaskiya suna buƙatar taimako. Don haka, magana ta gaskiya, ba zan zuba ido in ga cutar da aka musu kuma in sa ido ya tafi a banza ba.
To ke ina ruwanki Farida? Faɗan da babu ruwanka ai daɗin kallo gare shi, ko?
Mom, Wannan zaluncin ba fa iya mu kaɗai zai shafa ba.
Ke dai Farida, bai shafe ki ba. Idan ma kina mafarkin sa hannunki a ciki, to ina mai gargaɗinki kar ki kuskura. Kina ji na ko? Ni yanzu abin da ya dame ni ma inda su Altina suke.
Don Allah yaya ka yi haƙuri. Ka samu Hajiya kai mata bayani. Ka ga ni magana na ba zai yi tasiri ba kamar yadda naka za ta yi, saboda kai ne namiji. Ka faɗa mata cewa ba na son ka, kuma kai ma ba ka so na. Ba ma son juna ne kaɗai ba ma yi ba, kwata-kwata ba mu dace da juna ba.
It's okay. Kafin nan ina so ki gaya min wa kike so.
Khalifa ƙarami.
What? Duk faɗin samarin duniyan nan ki rasa wanda zaki so sai wannan shegen yaron shine wanda zaki zo kina ɓata lokaci a kanki. To shikenan, ina so ki sani. Wallahi, wallahi duk da bana son ki, ba kya so na, babu abin da zai hana wannan auren. Ni da ke ba abin da zai hana shi. Ni za ki rena wa hankali?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. Wallahi idan aka yi auren nan akwai matsala. Saboda duk faɗin duniyar nan babu wanda nake ji zan iya rayuwa da shi kamar sa. Shi kaɗai nake so.
Hanan, ina so ki sani duk da babu ɗigon sanki a cikin zuciyata, kuma na san ke ma ba so na kike yi ba. Wallahi wallahi sai na aure ki ko dan na raba ki da wancan shegen yaron.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello, a tuna lafiya dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga nan zuwa gidan yanzu. Eh, ga nan zuwa.
Hanan, wai me ke damun ki?
Wata matsala ce take shirin faruwa wanda ya shafe ni ni da kai. Kuma na duba hagu da dama babu wanda zai iya mana maganin wannan matsalar sai ni da kai ɗin.
Ni fa har yanzu ban fahimci me kike nufi ba.
Hajiya ce take ƙoƙarin datse alaƙa tsakanina da kai ta aura min Halifa babba. Wannan abin ya shafe mu ne ni da kai kawai. Don Allah ka yi duk yadda za ka yi don ganin hakan ba ta faru ba. In ba haka ba idan aka ɗaura min shi wallahi zan iya mutuwa.
Ina kika ji wannan maganar? Kuma yaushe aka yi ta?
Hajiya ce ta kira mu da ni da shi. Take faɗa mana cewa za a ɗaura mana aure. Kuma wai nan ma ba da daɗewa ba. Idan har aka aura min waninka ba kai ba zuciyata za ta iya bugawa.
Shikenan, ki haƙuri. Kada wani mai zo wucewa ga halin da muke ciki. Insha Allah haka ma ba ta taɓa faruwa ba.
Ni dai koma ina ne mu je, matuƙar ba za a aura min kai ba.
To wai ma idan mun gudu ina za mu je, Hanan? Insha Allah haka ma ba ta taɓa faruwa ba. Ai maganan Hajiya ne fa kawai. Zan yi magana da Daddy kuma na san insha Allah zai fahimce mu kuma zai goyi bayan mu. Yi haƙuri, Hanan.
Hajiya,
Na ce me yake faruwa da shi ne? Na ga yanayin jikin nashi yana yin ƙasa.
To, yaro ne dai gashi nan ba jin magana yake yi ba. Abin da ka gaya masa daban, abin da zai aikata daban. To, ya za ka yi da mutum? Ka ce kan mutum ya kaza, kan mutum ya kaza, ya je ya yi. To.
Amma Hajiya, ba za a dakata shi ba. Wannan yanayi ne da batu da ya shafi lafiyarsa. Dole akwai abin da ya kamata ya daina yin sa ko don lafiyarsa, Hajiya. Allah ya sauwaƙe. Yauwa, alluran da na yi masa, insha Allahu ina ga ina tashi zai samu bacci. Ina tashi zai ji jikin shi sakayau. Insha Allah. Allah ya ba shi lafiya.
Ni ba ku bar ni na yi abin da yake damuna ba. Ko kuma ba ku faɗa min damuwarku ba.
Alhaji, ka san dai wannan yarka ce ko?
Tuna min kike kenan?
Allah Ubangiji ya baka haƙuri. Alhaji, ka san dai duk halin da ta shiga. Wallahi ka ai kuka da kowa da mu za a yi kuka a kukantawa. Ya kamata yarinyar nan a nema mata mafita. Bai kamata a batta a cikin mawuyacin hali ba.
Ke da Allah dakata, Sadiya. Go straight to point mana. Me ke so ki faɗa min ne?
Alhaji, ya kamata auren da za a haɗa da ita da Khalifa babba. Tunda ba ta son sa, ita ta fi son Khalifa ƙarami. Sai a haɗa. Tunda kaga shi ma ɗan uwanta ne. Shi kenan tuwo na maina.
Da wanda Hajiya ta kawo da shi za a yi. Babu wanda isa ya tsallake magana Hajiya kamar yadda na gaya miki a baya. Don haka ku tashi ku bani waje. Ko ni kaina ban isa tsallake magana ta ba. Balantana ku. Tashi ki waje.
Alhaji, a duba fa.
Tashi ki waje na ce. Ke tashi.
Gaskiya Alhaji, ka daina min irin haka a gaban yarinya. Bai kamata ba. Idan za mu irin wannan magana sai mu yi ta tsakanina ni da kai. Ba kai min haka ba.
Ke gwal ce?
Ni dai na gaya maka.
Hajiya.
Na. Isiyaku. Bismillah Allah.
Ina kwana.
Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Yau ba ka fita kasuwa ba ne?
Eh, kin san yau weekend ne.
Haka ne fa. Haka ne. Sannu. Ya iyalin?
Wallahi lafiya lau.
To madalla.
Hajiya, daman maganar yaran nan ce ta kawo ni.
Wane yara kuma, Isiyaku?
Hanan da Khalifa.
Oh, to.
Wato Hajiya, magana auren nan nasu ne, wato zan so a ce an yi auren nan da wuri. Saboda zan fi kowa farin ciki a cikin gidan nan.
To wannan gaskiya ne.
Wato Hajiya, ba wani abu ne yasa nake son a yi auren nan ba kuma nake daɗa jin farin ciki saboda ke kina son abu. Ni kuma ban da wani buri in ga cewa na faranta miki, Hajiya.
Ba komai Isiyaku. Kaka damu, in Allah da za a yi nan ba da daɗewa ba, ko dan shi Khalifa ma ya samu natsuwa.
Hajiya, ba wani abu ne yasa nake so a yi wannan abun ba. Ina so ne saboda in ga Khalifan gidan nan ya nutsu. Kuma na ga cewa ke ma yana ɗaya daga cikin Burinki don kiga cewa ya nutsu ɗin.
Ƙwarai kuwa, Isiyaku.
Hajiya, zan so a ce kin yi wa Alhaji magana don ya ware masa wani ɓangare daga cikin kamfani, wato ma'ana ya ci gashin kansa. Kin ga yin hakan zai sa ya nutsu ya watsar da duk wani shashanci. To amma Hajiya, ya kike ganin wannan shawarar tawa?
Ƙwarai kuwa Isiyaku, ka zo da shawara mai kyau, don wannan shawara ce mai kyau. Kuma in Allah ya yarda zan samu Alhaji in masa magana.
To amma Hajiya, ina so ki nuna masa cewa ba fa shawara ba ce. Ki nuna masa cewa umarni fa kika bashi. Dan idan ba haka ba zai watsar da maganar.
Kar ka damu, ni na san yadda zan bullo al'amarin.
To shikenan.
Yawwa.
Na barki lafiya.
To a dawo lafiya. Ubangiji Allah ya tsare.
Amin Hajiya.
Allah ya tsare abin.
Amin.
Ya ba da sa'a.
Wai menene, Khalifa?
Mummy, na lafiya kuwa? A cewa gidan nan ba halin a dinga yin adalci kenan?
Kamar ya ban fahimce ka ba. Me kuma ya faru yanzu?
Ba Hajiya bace ba, wai auren dole za ta haɗa Hanan da Adamu. Kuma bayan rankatakaf ahalin nan an fa san da cewa muna son junanmu kuma muna soyayya. Ni dai gaskiya wallahi ki daure kawai ki wa Alhaji magana, ki fahimtar da shi cewa lalle lalle ni da ita muna son junanmu, a ɗaura mana aure. Don wallahi Mummy, ba ita na aura ba akwai matsala.
Khalifa, in dan wannan ne ka daina ɓata lokacinka da yawun bakinka.
To Mummy, me yasa?
Saboda tuntuna ai na gaya maka na yi maka mata.
Kamar yaya Mummy? Ya ma tabbata kenan auren dolen za a min.
Kamar yadda na taɓa gaya maka tuntuni, tun kuna ƙanana na riga na yi maka mata. Ni da Baraka muka yi alkawarin haɗa ku aure domin ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Don haka ka ƙaddara cewa Ramla ce matarka, ba Hanan ba. Kana ji na ko?
Ni gaskiya da sake.
Kana ji na ko Okasha?
Ina jin ki Hajiya.
Yawwa, daman magana yaran nan ne Khalifa da Hanan ta taso. Kuma na sha gaya maka ko a can baya, ina so a yi wannan abin ne ba tare da ɓata lokaci ba.
Haka ne Hajiya.
Ka dai san wannan abu na cikin gida ne, ba na waje ba ne da za a je a gayyato mutane. Iya cikin gidan nan za a tsaya a gama magana a yi abin da za a yi ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma ka san ana yin wannan abu ne saboda Halifa. Saboda Halifa yanzu ka ga dai shi ne babba. Kuma a yi don ya samu natsuwa. To me zai sa, me hikimar tsaya ɓata lokaci? Menene hikimar ɓata lokaci a cikinsa?
Kamar ya kenan Hajiya? Ban gane ba fa Hajiya.
Eh, shi ne ko ka buɗe masa wani kamfani ko ofis nasa na kansa, wanda shi ma zai rinka cin gashin kansa. Tunda ka ga yanzu shi ma zai zama magidanci.
Hajiya, ni a ganina bai yi kama da adalci ba. A warewa Khalifa ofis ko kamfani a ce ya ci gashin kansa shi kaɗai. Alhalin Hajiya, ga 'yan uwansa dukkaninsu ɗaya suke. Yanzu in Binta ta yi ƙorafi da ita da 'ya'yanta, na ganin ba ni da wata hujja da zan iya kare kaina.
Ba faɗai suke ba. Ba faɗai suke ba, dole Binta ta fahimci cewa tun ran gini tun ran zane. Khalifa shine babban ɗanka namiji.
Wanda shi ya kamata yanzu ka fara ɗora akan komai. Yanzu kai a matsayinka na uba, uba fa, yanzu dan ka yanke hukunci akan 'ya'yanka sai wani ya korafi? Ai babu wanda ya isa ya korafi akan abin da kai wa 'ya'yanka. Kai ka isa, kai ke da iko.
To, ni dai Hajiya na ganin ba haka ya kamata ya ba. Domin ni kullum burina shine in ga na samar da yanayi mai kyau na haɗin kai tsakanin ahalina. Domin Hajiya, akwai irin wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Uba ya yi wa ɗansa kyauta, uwar ta ce ba ta yadda ba, sai Annabi ya yi shaida. Da aka je gurinsa ya ce, ka yi wa duk 'ya'yanka irin wannan kyautar? Ce a'a. Ya ce to baya shaida. Ki duba wannan abun Hajiya. Samar da yanayi na nema yaran nan samu haɗin kai, nema su taimake ni, su ji ƙaina ga baki ɗayansu.
To wai kai Okasha, wai yanzu ba dama in zo maka da wata magana ko shawara ko mai zance sai ka tsomo min Binta a ciki ne dole? Eh, kana nufin Binta ta fi kowa ko kuma ni ban san wannan abu naka ba. Sai ka ce shanyayye? Kai yanzu ba wata magana za mu yi ta arziki da kai sai ka sako min maganar Binta? Magana ɗa da uwa ba dama mu yi? To haka ne, ka je can ku ƙare da Binta, kai ta neman shawararta. Kai har abada ka fi damuwa da Binta fiye da Zainabu. Ba ka damuwa da harkar Zainabu kwata-kwata, kai dai Binta, Binta, Binta. Kuma kar ka manta Zainabun nan fa 'yar uwarka ce ta jini. Ya kamata wadda ko baka aure ta ba ma ka kyautata mata. Balle kuma gashi kana aureta. Kuma ta zo ta samar maka yara.
Wallahi Hajiya, ba wannan ba ne. Ni kullum burina, kamar yadda na gaya miki, ya kasance na yi adalci a kansu gabaki ɗaya. Don ni ma su kula ni gabaki ɗaya. Ki yi haƙuri. Tunda ba haka ke so ba. Amma yadda kike so ɗin, haka za a yi.
Yanzu ka zo da magana, Allah ya maka albarka. Haka nake so in muka zo muka yi shawarar mu rabu cikin mutunci da zama lafiya, ina shi maka albarka. Allah ya maka albarka, Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Halifa, tashi, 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 tashi. Zauna, zauna akan kujera. Ya na ganka duk ka shiga wani yanayi cikin damuwa?
Abba, wallahi da ina da yadda zan yi magance wannan damuwar ba tare da na sanar da kai ba, da tuni na magance ta.
Haba Halifa. Duk duniyan nan akwai wanda za ka gaya wa damuwarka wanda ya huce ni a matsayin mahaifinka? Gaya min mana.
Dama Hajiyarmu ce wai ta riga da ta ba da ni wa 'yar ƙawarta tun muna yara. Kuma ni gaskiya ni ba wani son wannan Ramlan nake ba. Kuma ni ma tun muna yara muka riga da muka saba da Hanan. Bayan mun girma kuma sai muka gane cewa hakan ma ai soyayya ne.
Sannan kuma yanzu wai.
Halifa, babu laifi. Faɗin na sauraron ka.
Hajiyar ku ta zo ita kuma wai sai dai Hanan ta auri Khalifa babba ba dai ni ba. Kuma wallahi Abba, yarinyar nan ba son wannan mugun take ba. Ni take so kuma ni ma ina son ta. Ni wallahi in ba ita na aura ba akwai matsala Allah.
Wa alaikum salam. Halifa, tashi je ka je ka. Je ka. Wa alaikum salam. Ba ta guri.
Barka da yamma.
Barkanki dai.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Madalla, ya kuke?
Wallahi lafiya kalau.
To madalla. Sadiya. Lafiya? Na jinki.
Alhaji, ka yi haƙuri. Dama abin ne ya fi ƙarfi na. Shine na gani in zo in sanar da kai. Kai ne za ka magance mana komai.
Sadiya. Na jinki. Faɗa min abin da ya kaki.
Dama Isiyaku ne da Hajiya Babba sun dage sosai sai sun haɗa aure wai da auren Hanan da Halifa Babba. To kuma kar a je wannan abu ya je haifar da wani abu wanda bai kamata ba. Gwara a bari yarinya ta samu wanda take so ta aura, ina gani kamar ya fi ko?
Ba komai Sadiya. Yanzu ki tashi ki koma gida. Insha Allahu zan ɗauki matakin da ya dace.
To Alhaji, na gode ma da Allah ya saka da alheri.
Ba komai Sadiya.
Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Zan koma.
Ba komai. Ki gaida gida.
Hajiya Sanda.
Yawa.
An tashi lafiya?
Lafiya lau Isiya. Ya iyalin?
Lafiya kalau suke.
Madalla. An fito za a je kasuwan ne?
Eh, mun fito za mu tafi.
To Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Sa'a dace.
Ina wuni Hajiya? Ina kwana Hajiya?
Hajiya, ana gaishe ki.
Ai na ji. Ansawa ce ba zan ansa ba, ban ga dama ba.
Hajiya, ai ya kamata a masa afuwa. Okasha ne fa, ba laifi yake ba.
Ina ruwanka? Babu ruwanka a ciki, ka fitar da kanka. Shi da yake bai damu ba, ai kaga bai damu ba. Ko ya nuna maka ya damu ne? Ba abin da ya dame shi. Shi damuwa ta ma bata dame shi ba. Abin da yake min ciwo bai dame shi ba. Abin da zan faɗa a ciki na damuwa ba abin da ya sha mishi kai. To kuma ka haɗa kanka da shi.
Hajiya, don Allah don Annabi ki haƙuri. Ai ban yi tsayin da zan ce kina cikin damuwa ban damu da damuwarki ba. Hajiya, sai yanzu na ƙara ganewa ƙoƙarinki na san danƙon zumuntata da Isiyaka ya ƙara tabbata. Ai Hajiya, wato wani albishir na zo miki da shi. Ashe yaron nan Khalifa ƙarami ɗan wajen Binta, soyayya suke da Hanan 'yar wajen Isiyaku. To kin ga kuwa wannan ma wata hanya ce ta ƙara danƙon zumunci a cikin wannan ahalin naki. Kin ga tuwo na mai na kenan, mu yi abinmu a cikin gida Wannan shi ne.
Haba yaya. Ya za ka zo da wannan maganar? Bai kamata a ce muna manya don yara suna wata soyayyarsu ta ƙarya mun ɗauki abin da gaske ba. Ai ga abin da Hajiya take so, a haɗa auren Hanan da Khalifa babba. Eh? Gaskiya ya ban ji daɗin wannan maganar taka ba.
A'a, so yake bijirewa maganganuna. Yana so ya bijire mu. To bari ka jin gaya maka Okasha. In har kana so mu zauna lafiya, to na rantse ka shiga taitayinka. Dan zan yi fushin da ban taɓa yi da kai ba. Za ka sha mamakin fushin da zan juya maka baya. Wallahi ka kiyaye ni, ka shiga taitayinka. Na gaya maka.
Subhanallah. Yanzu in na Balaraban prison aka kai shi?
Yana can a kulle akan laifin da ba shi ya aikata ba. Ba mu da abin da za mu iya yi akan wannan zaluncin da aka yi. Sai dai Allah kawai.
Babu damuwa. In nake kwantar da hankalinki. Kuma insha Allahu ta'ala ba zan bar wannan zaluncin ba. Kuma komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta.
Allah ya sa, Allah ya ji bakinka.
Ina a wani firsin Balaraban yake?
Hakimi. Hakimi.
Na'am, Hajiya. Ga nan ai na ji kiran kuma ina ta ɗan abin nan. Allah ina Ba gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya. Lafiya lau.
Lafiya lau wallahi.
Hakimi.
Ya Hajiya.
Ina so zan dan fita unguwa ne, da Allah zaka kai ni.
Eh to ba laifi, ba laifi Hajiya.
To.
Eh, baran jin ɗanki abin nan sai in fito ko?
Hakimi. Hakimi. Gwanin da Allah. Za mu je, za ka kai ni ofis. Ha? Ya naga kana wani zara ido ne, me yake damun ka ne? Baka ji abin da na faɗa ba ne?
To ai da Hajiya ce tace zan kai ta unguwa yanzu yanzun nan.
Kai, ina so ka sani daga yau kai ne wanda za ka dinga kai ni ofis. Ko baka da labarin promotion ɗina ne? A kamfanin Alhaji na ƙara samun babban matsayi. Saboda haka daga yau kai ne wanda za ka dinga kai ni ofis matsayin direba na.
Eh ƙwarai, lallai wuyanka yayi kauri. Idan shi baka ji kunyarsa ba hakimi, wai ka dubi tsabar ƙwaya ido na don tsabar rashin kunya. Ka gaya min wannan magana. Iye? Ai ko ba komai, ai ka san ni a matsayin uwarka nake.
Kai? Hajiya, matsayin uwata fa kika ce? Ai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Uwata tana ɗaki a kwance. Ba yadda za a yi kira kanki da sunanta.
Ah, ƙwarai, lallai ka cika cikakken mara kunya.
Ke kin sani.
Me kake gaya wa mahaifiyata ce? Eh? Daga yau, this will be the last time da za ka ƙara yi wa mahaifiyata rashin kunya. Don wallahi wallahi idan ka sake mata rashin kunya, abinda na maka ba iya mari zan maka ba. Abinda na maka, you be surprised.
Ni kika mara?
Na mare ka. Na mare ka, akwai abinda za ka iya yi ne?
Kai, Khalifa.
Mara kunya.
Me yake faruwa a nan ne? Hakimi.
Haka dai. Sunan dai.
Binta, me yake faruwa? Wato, Halifa, rashin kunyar taka ta kai baka ganin girman kowa a gidan nan. To ina so ka sani, Hajiya Binta kamar uwa ce a gare ka. Kai Hakimi, waye ya ce ka zama direban Halifa?
A daman wallahi shine ya ce da kawai yau wai na zama direbansa.
Kai Halifa, yaushe na ce Hakimi ya zama direbanka? Hakimi, maza ka je ka ɗauki Hajiya Binta ka kai ta inda take buƙata.
To shikenan Alhaji. Na fata an ji abin da Alhaji ya ce. To ga mukullin nan, in an tashi sai a ɗau abin nan.
Halifa, abin da nake so ka gane shine Hajiya Binta kamar uwa take a gare ka, kai ta fi uwar kama. Domin tun kan auro mahaifiyarka Hakimi yake kai ta a mota. Kai Halifa, ina za ka?
Na'am, Doctor, dama mun zo mu sanar da kai abin da yake faruwa ne. Mun yanke shawara za mu ɗaukaka ƙara. Saboda barista bayan an yanke hukunci ya tabbatar min da cewa bai gamsu da hukuncin da aka yanke ba, kuma ya nemi da mu ɗaukaka ƙara.
To alhamdulillah. Wato gaskiya na ji daɗin wannan shawara da kuka yanke. Domin tuntuni dama nima abin yake raina, amma na kasa fitowa na ce komai. Tunda magana tana hannunku, to kaga bai kamata na ce komai ba. Amma yanzu tunda abin daga wajenku ya taso, to kaga wannan ya sake ƙarfafa mana gwiwa cewa lalle wannan yaro ya kamata a sake tsaya masa, saboda yana zaune da mutane lafiya.
Kuma insha Allah wannan karan muna kyautata za mu samu nasara ɗaukaka ƙarar nan.
Insha Allah, insha Allah. Kuma ma wani abu ma da ba ku sani ba, shekaran jiya jiyan nan na samu bakuncin wato mutanensu masu sana'ar a daidaita sahu. Sun zo min nan a kungiyance, su ma da zummar suna so a ɗaukaka ƙara. To wannan abin ya sake ƙarfafa mana gwiwa. Kaga daɗin zama da mutane lafiya kenan.
Gaskiya ne, Balarabe mutumin kirki ne, kuma duk wanda ya mu'amala da shi zai tabbatar da kirkinsa da dattakonsa. Ni kaina na tabbata mutumin kirki ne, kawai dai azal ne, Allah ya kiyaye.
To barista, mu karasa daga wajen motar taku mana ko?
Ai dakta, barin gaya maka, motar nan ba da ita muka shigo.
To.
Wallahi motar ta ba mu matsala, tana can ma a gareji.
Subhanallah. Ai wato malam, sharrin ƙarfi yawa ne da shi.
Wallahi.
Allah dai ya kiyaye.
Amin amin.
Allah dai ya kiyaye.
Amin amin.
To
ba komai, sai ka koma mu za mu.
To shike, to salamu alaikum. To Mansur, to madalla, madalla, madalla.
Asabe.
Yo malama, da ke ce Asabe, kawai za ki zo ki ta faman ƙwanƙwasawa mutane ƙofa babu gaira babu dalili.
To mu shiga daga ciki mana malam, da muhimmin abu na zo.
Malama, duk muhimmancin abin da ke tafe da ke, ki gaya min shi a nan, ba sai mun shiga daga ciki ba.
Da Allah gidan wane ne nan?
Ah, ka ji wata irin tambaya don Allah.
Abin da nake tambaya ne baka gane ba ko kuwa Hausa ce baka ji ba?
Eh, tambayar ce ban gane ba.
Malam, duk yaren da ke duniyan nan wanne kake ji ne?
Hausa ce mana.
To ai na ga da shi nake maka magana.
Kin ga malama, duk muhimmancin wannan tambayar ta shafi aiki na ne ko ko cewa aka yi ki taho nan gurin don a tallafa miki?
Akwai wata mata da ake cigiya a gidan nan mai suna Atine.
Kin santa ne? Ai ko kin zo da muhimmiyar magana, shigo daga cikin. Shigo, shigo.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori alhamdulillahi Allah muke wa godiya, kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah. Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama.
Musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu, a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu, idan sun kwanta bacci sun yi mafarki, su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci, da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala, alhamdulillahi, wanne aljani yake hana musu aure, wanne aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Haka a ɓangaren matsalar sihiri, akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli. Kaga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan. Wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da karartawa ta Ubangiji. Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli. Wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damun su ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace. A kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafur. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya bamu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah, domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar Biyu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma Kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyarmu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Niger, inda muke cikin garin Minna, a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction, tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke Sabon Titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi, Ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba. Al'umma sun mana shaida, mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi, idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya ba mu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya ba mu na addini da ilimin da Allah ya ba mu na zamani a ɓangaren magani da waraka. Lallai mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa. Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, za ka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida. Kaga ana samun kuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala. Duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji, idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3. Da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya ba mu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah, albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka. Idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa, a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey, inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa.
Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amanar al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.
Labari zan baku akan Wayata.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sawo.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Fim ɗin Wayata, shahararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Wayata.
Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3 2024 insha Allahu Rabbi da misalin ƙarfe 9 na dare.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Wayata kenan, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.